ولا عاقبة المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإدلاقي هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله وكفى. Yau muna zama na 27 a cikin Rimahu, littafin shi Umar Futi ta game da hulawa bi fadalihi wa rahmatihi wa an yaskina min bahri ulumihi bi jahi man la yantiqu anil hawa. Muna magana akan zuhudu. An ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a zuhudu, an tambaye shi ya ce huwa yaqinu. Zuhudu shine yaqini. Shi yasa aka ce anna sababal fitnati fi dunya arba'atun. Anna sababad dunya, sababal fitnati, dalilin fitina a duniya arba'atun, guda huɗu ne. Annisa'u wal jahu wal malu wal waladu. Da mata da matsayi da dukiya da ɗa. Wannan su ne cikakkun fitinu da suke bayan ƙasa. To a kansa ne zuhudun sai ƙala Suyuɗi rahimahullah ta'ala fi kawakibi sa'i, a cikin Kaukabu Sadi, ya ce walaisa min zuhadatin ta'azubun wa tarkul mutaji lahu tarahubun. Walaisa min zuhada, ba gudun duniya ba ne mutum ya zama goro, bi ma'ana yaƙin aure. Wa tarkul mutaja lahu, da barin mai buƙatuwa gare shi ya zamo abun nema kwaɗayi. Ya faɗa cikin sharhin wannan baitin ya ce laisa min az-zuhdi at-ta'azzubu, ba zuhudu ba ne gudun, ba zuhudu ba ne kin yin aure. Wa tarku ma la budda minhu, da barin abin da ba makawa sai an yi, kace kai ba za ka yi ba. Bal zalika ta'ammuqun manhiyan anhu, wannan zurfafawa ne wanda an yi hani a kai. Warawar Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito min hadisi Abi Dharr, da a hadisin Abu Dharr al-Ghifari marfu'an, ya ɗaukaka zuwa ga manzo Allah. Lizuhada fi duniya, ga masu gudu a duniya, laysa bi tahrimil halal, ba haramta halal shine zuhudu ba, wala bi ida'atil mali, ba da walakanta dukiya shine zuhudu ba. Wa zuhada fi duniya, gudun duniya, an takuna fi sawil masibati, mutum zai shiga cikin riga ne na masifa, iza anta asabta biha, idan ka gamu da in ka gamu da ita. Aragib lema abqaita laka, sai ka kwaɗayantu abin da ya wanzu gare ka. Wa qala aidan wal mar'u yahtaju ila an yu'arrafa farq al umur fi iftiraqiha hafa. Wal mar'u, shi mutum, yahtaju ila an yu'arrifa, yana buƙatan a san shi wajen farq al umuri, wajen rabuwan al'amari, fiftiraƙiha hafa, amma ɓuyan wajen rabuwansa ya ɓuya. Kalfarki bainal ajazi, kaman ka yi bincike tsakanin al'ajazi wa tawakkuli. Wa ƙala fi sharhi ashay'un wahidan takunu suratu wahidan, duk abin da yake ɗaya ne to suransu iri ɗaya ne. Wa huwa yanqasimu ila mahmudin wa mazmumin, abin shi kuma yana rabuwa ne gida kashi biyu, mahmudi abin yabo ko mazmumi. Fa yuhtajul abidu wasaliku wasufi wasaliku tariqul akhirati, to mabukaci daga cikin masu ibada sufaye wanda yake shigan neman sanin lahira, ila ma'rifatil farq bainahuma, ya san meye bambancin su. Famin zalika, daga cikin abin da aka nemi sani, at-tawakkulu wal ajazu, ka san menene tawakkuli, ka san menene gajiyawa. Fatawakkulu, shi tawakkali, amalul qalbi, aiki ne na zuciya, wa ubudiyatuhu, da ibadarsa, itimadan alallahi, dogaro ga Allah, wasiqatu bihi, da aminta da Allah, waltija'u ilaihi, da fakewa ga Allah, wata fawudu ilaihi, da miƙa lamari zuwa ga Allah, li ilmihi bi kifayatihi, saboda ka san ya isan maka, shine tawakkuli. Wa husnu ihtiyarihi, da kyawun zaɓin sa, li abdihi, ga bawansa, iza fawuda ilaihi, idan ka miƙa ma Allah kanka, ma a ƙiyamihi, tare da tsayawa, bil asbabil ma'muri bihi, da sababai na wanda aka hore shi da shi, waje jihadihi, da jihadinsa, fita hasiliha, wajen neman ta a sadu da ita. Wannan shi ake kira tawakkuli. Wal ajizi, shi kuma gajiyawa, farki ta'dil amraini, ɓata lamarka guda biyu ne. Ahaduma, ɗaya daga ciki, amma yi wa adila sababa, ko mutum ya ɓata sababi, ajazan anhu, dan ba zai iya ba. Wa yaz'amu zalika tawakkulan, sai ya tsammanin kuma tawakkuli ne. Shi ya ɓata lamarin, amma sai kira shi da gajiyawa. Wa inna ma huwa ajazun, wannan shine gajiyawa, wa tabridu, da sakaci, kama fil asari umari, kamar yadda yake faruwa cikin gurbin rayuwa. Wai ma an ya kuma bi sababin naziran, ko ya kasance ya tsaya da sababi, naziran ilaihi, yana kallo, mutamidan alaihi, ya dogara gare shi, gafilan anil musabbabi, amma ya rafkana gabarin al-musabbab, muridan, yana iradi anhu, akansa. Wa yana haɗara bibalihi, Ko da abin ya fada cikin tunaninsa, lan yasbit ma'ahu zalikal hadir, wannan hadirin ba zai tabbata cikin lamarinsa ba. Walam ya'laq qalbuhu, bai zuciyarsa kuma ba ta rataye da shi ba, ta'alluqan taman, ta'alluqi cikakke, bi haisu ya kunu, ta gurin da zai kasance qalbu ma Allah, zuciyarsa tana tare da Allah, wa badani ma sabab, kuma jikinsa yana tare da sabai. Kaga an sami iftiraki, amma kashi iftiraki ne kuma ijtima'i ne. Kaga shine ashay'un wahidun takuna suratu wahida wa yanqasimu ila al-mahmud wal to wannan bambance wannan ka gane ɓangaren ajazu da tawakkuli, saboda ka gane wajen itimadu billahi, tafawudan, iltijai, ka bambance tsakaninsa da ajazu. Da ka wannan shi ajazu ne, wannan kuma tawakkulun ne, amma suna kama. To wajen bambance su ka fitar da su yana ba da wahala ƙwarai. Sai ka shiga yadda za ka tafi a wajen sufaye, za su fita maka da zare cikin abawa, kowanne za a fitar maka da shi. Amma an ka bi shi haka a dunkule, sai ka yi tsammanin kaman tawadu'u da tawadu'u, ƙasƙantar da kai da tawadu'u. Za ka ga ka sunkuya kana gaida mai mulki, da sunkuyawan gaida mai mulki, da sunkuyawan gaida mai kuɗi, da sunkuyawan gaida malami, ba iri ɗaya ba, ba iri ɗaya ba ne. Amma in ka san wannan malami ne, irin gaisuwan da kake mar daban ne, a gaisuwan da kake mar daban ne. Wataƙila za ka gaida shi haɗi da tawazu ne, amma in wannan mai mulki ne, kana gaida shi ne don nema. Za ka gaida shi ne ko mai mulki ko mai kuɗi, shi kuma gaisuwan da ake mara watakila don nema ne. Wannan na ƙasƙanci ne, wannan kuma na ƙasƙantar da kai ne. Tawazu daban, tawazu daban. Ƙasƙantar da kai saboda zatin Allah daban, yin abu kuma saboda tsoro ko saboda kana son a yi maka shi kuma daban. Amma duk ana sunkuyawa ne a baka girma. To amma ba iri ɗaya ba ne ko kaɗan. Amma shi jahili ba zai taɓa ganewa ba, zai yi wuya. Don suransu iri ɗaya, komi da komi iri ɗaya, to kaman al'ajazu wa tawakkulu kenan. Haka abu yake. Ga irin abubuwan yadda abubuwa suke shiga cikin abubuwa, na yawan kwatance da matar da aka sake ta da idda a kanta. An sake ta ko kuma tana idda kawai. Sai wannan ya ce, inni fi laragibun. Kalma ɗaya. Sai wannan ya ce, ina kwaɗayin in kin gama idda na kamu. In kin gama idda na kamu. Wannan kuma ya ce, wanda ya same ki zai farin ciki. Yaya bambancin abu? Kusan abu ɗaya ne ko? Haka ne. Wanda ya aure ki zai ya kamata zai farin ciki.
Wannan sai ce ina kwaɗayin aurenki, duk dai ishara ta nuna ana so. To, kaga bambancin kamar ajazu da tawakkulu ne. Wanda ya ce wanda in ya same ki ina kwaɗayin aurenki haka, ko wanda ya same ki zai kyau. To wanda ya ce in ya same ki zai kyau ba komai, amma wanda ya ce in ta gama yana so, auren babu. Ba aure tsakani, ya riga ya ɓata auren, saboda kalman ba ma'azuni ba ne, amma wancan an yarda ka faɗa. To shine ta'addulin, ajazu ta'adduli da tawakkuli. Addini yana da wani irin abu, sai ka kalle abin, ka kalle shi kaman ba komai ba, sai ka ga ya rusa ma. Kuma a tambaya ce, to ai me bambancin wannan da wannan? Sai ya ce bambancin wannan an yi maka izini, wannan kuma ba a maka izini ba. Ai abin ɗaya ne still tsakanin aure da zina, ai abu ɗaya ne. Macen da aka yi zina da ita sunan shi zina, matan da aka aura sunan shi dukuli duka, amma wannan ma'azu ne, wannan gairar ma'azu ne. Ɗaya ne siffan, amma ɗaya haramun ne, ɗaya halal, saboda shari'a ta yadda. Ai abin iri ɗaya ne tsakanin ɗan zina da ɗan aure, duk an aka haife su suna fitowa a sura iri ɗaya ne da kamanni da komi da komi, amma bambanci wannan ma'azuni ne, an yi izinin a haife shi, wannan kuma ba ma'azuni ba ne. Saboda haka zai yi wuya in ba a irin wannan zamanin ba ka ce matar karuwa ka ta aihu, amma in baka zo ka gaya wa babanka ko mahaifiyarka matarka ta aihu ba, ka yi ma laifi, saboda shari'a ne. Ka zo, amma in matarka wanda take siffan karuwanka in ta aihu misali, ba za ka iya zuwa ka gaya wa mahaifiyarka ko mahaifinka ka ce karuwata ta aihu ba, zai wuya, saboda ma'azuni wa gairin ma'azuni. Ka gani a tawakkulu wala in ka dinga bi haka za ka tun riskan abun, amma za ka ga abin da ake nufi wanne ne mamuri, wanne ne gairin mamuri, shine wanne ne mahmudi, wanne ne mazmumi, shine mana wannan an yabe shi, shari'a ta yarda da shi, wannan an zarge shi, shari'a ta fitar da shi. Allah ke yi. Ilimi yana da amfani wajen gane irin wannan. Wa qala fi tabyinil Muharram, ya faɗa cikin tabyinil muharrami, wa alam ka sani annahu laysa ma'ana tawakkulu, ba dogaro ga Allah ba ne tarkul kasbi bil badani, ka ƙi yin aiki, ka ƙi yin aiki akan dan jikinka, wa tarku tadbiri bil qalbi, ba kuma dogaro ga Allah ba ne rashin kaiwa da kawowa da zuciya, shine tadbiri, ka duba abu. Wasu qudu alal ardi, mutum ya faɗi a ƙasa, kal hilqati mulaqatin, kaman kyalle wanda yake rataye. Wa haza zannul juhali, wannan shine zaton jahilai. Fa inna zalika haramun fi shari'i, wannan haramun ne a cikin shari'a ma. Kai ba za ka iya yin aiki ba, kawai kai kana jiran a kawo a baka, saboda kai aiki da kanka ba za ka yi ba. Eh, kuma kai kuma ba ka tadbiri a zuciyanka, to dole za ka haɗa abu guda biyu ka faɗi. Eh, Allah ya kiyaye. Wa qala fi Uhudul Muhammadiyya, ya faɗa cikin Uhudul Muhammadiyya, ukhiza alaina al-ahadu amu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muna da alƙawari da aka ɗauko mana daga manzo Allah, nashtagilu bi shay'in min al-ibadati, ba za mu bar wani abu ba daga ibada. Shine nan malam Na Mangi yake cewa tun kuna ciki kun yi zance, kai da Rabbil arshi kace za ka bi shi ka ko amince da ibadanai ba kai musu ba, kai riƙon wa'adi ga Allah. To shine wannan. Ukiza alaina alahad min rasulullah Allah nashtagilu bi shay'in, ba za mu bar komi ba min al-ibadati, za mu yi ibada. Wannan tarkul kasaba, ba za mu bar kuma kasabi tsururi ba, bi haisa yadhi'u iyalina, ta gurin da iyalinmu da su zatta wa anfusna da kawunanmu. Kaga ci da sha duk mun ɗauki alƙawari wajen Allah. Shi yasa can ya da muskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragada haisu shituma wala taqraba. Kaga aiki ne. Wana taji kulluna ila su'alin nasi, dukkanmu muna sauraron mutane su tambaye mu. Wa hazal ahadu, wannan alƙawari ya qaw fihi balatihi, ya fada cikin tarkonsa kasira minal muta'abbidina, da yawa masu bauta sun fada, wa talabatul ilimi, da masu neman ilimi. Fa yahtaju man yuridu al'amalu bihi, to wanda yake son yayi aiki da wannan ilimin ko ila suluki dariqi, ya kamata ya shiga hanya sufaye, ala yadi shekhi, a hannun shehi, yu'allimu maratibul ibadati, saboda a dinga gaya maka abu kaza ibada ne, abu kaza ibada ne, abu kaza ibada ne, dan ka gane. Kar ka ɗauki ibada an aka ce maka ibada sallah, azumi, zakka, ai da yawan waɗansu abin da suka san ibada kenan, sallah, azumi, zakka, haji, ko kamar shi aka ɗauka. To amma ibada ai ya ganinka ne, ibada ba shi da tahdidi, domin abin da ake kira ibada, me yasa gurin da kake tafiya haka, yawan tafiya sunan shi ibada. Eh, saboda ai gurin da kake yawan takawa ai ba ƙasa ba ta fita, to wannan takun sunan shi abada lokacin. Wa ma'ula min hali taqdimi ala ghairil ula, ba na farkon shine wajen gabatarwa akan ɗayan ba, li'anna Umar al-insana, domin rayuwar mutum a azumi na duniya wa mafiha, rayuwar mutum ya fi rayuwar duniya da abin da ke ciki. Wa huwa qasirun, gashi kuma bai da tsayi, lokacin kankani ne, rayuwar ba shine mai yawa ba, amma ba ka ganin ibada ka ta nan daɗe rayuwar gabaki ɗaya. Za ka ji in an yi abu, misali la ilaha illallah askalu min samawati sab'i wal ardina, fadan la ilaha illallah ita kadai, la ilaha illallah askalu min samawati sab'i wal ardina, la ilaha illallah. Duk lokacin da ka ce la ilaha illallah, kana cikin duniya ne, amma kaya abin da yake ya fi duniyan da abin da ke cikinta. Kalman misali gashi nan kasirun, gashi ƙarami ne a cikin duniya, amma kuma gashi ya fi duniya. Fawaja ba an yabda al'abdu, ya wajaba ba ya sani ya fara bil ahammi fal ahammu, da abin da ya fi da mafifici. Liyakuna lahu a'azzu fal a'azzu, Dan ya zama ya buwaya mafi buwaya. Walaula anna min sha'anil abdi malal, ba dan sha'anin bawa ƙosawa ba, bawa yana saurin ƙosawa, lama kana lahu an yashtagil bigil azu, da bai dace ba ya shagala da a'azu, fal a'azu, al'a'azun shefi na buwaya. Misali, idan mutum ya mutu, daga cikin kaɗan nake faɗa, ko in ce ito ga sunan da yawa dai, idan mutum ya mutu, in ka zo sallan jana'izarsa kana da lada kamar dutsen Uhudu. Idan ka yi sallan jana'izan kana da ladan dutsen Uhudu, in ka raka shi zuwa makabarta kana da ladan dutsen Uhudu. To dutsen Uhudu girma ne da shi aka yi kwatance da shi saboda yana da girma. To amma misali idan na ce la ilaha illallah, ai ba dutsen Uhudun ba, ya fi saman bakwai da ƙasan bakwai. Shi yasa manzala ce subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samawati wal ardi, ta cika tsakanin sama da ƙasa. Da subhanallahi, ai Allahu ya fito ciki. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. To kawuna wannan manzala ya ce in ka ce subhanallahi kayi tasbihin mala'iku, shine ataj'alu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdihi. Kaga duk lokacin da ka ci subhanallahi, aikin mala'iku gabaki ɗaya ka yi shi. Allah ya baka aikin mala'iku gaba ɗaya. In ka ce walhamdulillahi, aikin Annabi Adamu ne. Alhamdulillahi Annabi Adamu ne da lokacin da ka fara sa masa rai, rain ya zo hancinsa, ya yi atishawa bakinsa sai ce alhamdulillahi. Wannan ka ci subhanallahi walhamdulillahi, ka haɗa aikin mala'iku ne gaba kiɗe da Annabi Adamu. In ka ce wa la ilaha illallah, zamanin annabi Nuhu ne. In ka haɗa shi daga aikin mala'iku zamanin annabi Nuhu alaihi salatu Annabi Adamu har zuwa zamanin annabi Nuhu, la ilaha illallah kenan. In ka ce Allahu akbar, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta ne. In ka ce Allahu akbar, an na jefa cikin wuta, abin da ya ci kenan Allahu akbar. In ka ɗauka subhanallahi mala'iku, walhamdulillahi Annabi Adamu, wala ilaha illallah annabi Nuhu, Allahu akbar mala'iku, sai na Rasulullah ya ce wala hawla wala quwwata illa billahi. Wannan ka cika duniyan kaf gabaki ɗaya da kalmomi wa'innan. Ga shi ga ka kasirul umri, baka da yawa a cikin rayuwa, amma aikinka yana ta halittan duniyoyi ba duniya ba. Aikin da yake ciki ya halicci duniyoyi ba duniya ba da wannan. To idan da mutum za a zo a warware masa, ta ina za a warware maka? Sai ka zo wajen bayin Allah. Shi ne aka maka sai a nuna maka ga yadda abubuwan suke. To ashe a nan gurin lama kana lawan shi ta gida bi gairi a azun, da ya kamata mutum inda ka gane abin da ake nufin a nuna maka, to ka zo ka riƙe la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. To wannan shine a azu, a azu fal a azu. Eh, gashi na abin yana da buwaya, to ga mafi buwaya. Allah ya taimake mu. Fa'idatun falama rakabahu Allahu alal malal, da Allah ya ɗora mutum akan gajiya, ja'ala lahu rutubatun ukhra, sai aka sanya masa wata daraja ta daban, mafsulatun arabi, liyantaqila ilaiha, sai ka tashi ka dawo nan, su mai mullu minha, sai kuma ka kasa ka ƙara ƙosawa a nan gurin. Kaga daga kayi la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ka ji ka dawo kana alhamdulillah, Alhamdulillah ko salati wa annabi. Duk gurin da ka shiga za ka ƙosa. Eh, kana ƙosawa sai ka dawo nan gurin. To in kana cikin wuridi, in ka dawo nan, nan ka cika da aikin. Dan za ka ji in mai wuridi ne, in kana wuridi, kana wuridi, za ka aikin yana cika a cikin zuciyanka, sai kuma sai ka nemi wani. In ka kira sunan Allah ko ka yi salati wa manzo Allah, sai kuma wancan ya sassauta. Haka za ka dinga ji, za ka ji abin yana shiga jikinka, yana cika. To malal ɗin na ƙosawan saboda ka canza wani auradi ne. In ka koma wani auradin shi kuma sai ka amma kar ka saki wancan gaba ɗaya, ba a saka. Shi yasa aikin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani duk azabu wala auradu da ka gani, ɗin nan Shehu Tijjani nan a kowane rana sai ya yi, a kowane rana fa. To ta nan ne za ka gane ya wani irin mutum ne shi ba rauhani ba. Wanda muka fara wani aikin sai ka rasa, ka duba ka ga irin aikin Shehu Ibrahim na irin wirasa irin tasa. Duk kwanan duniya tun da ya haddace Alƙur'ani fa, duk kwanan duniya sai ya yi izifi 20. Tun yana da shekara 12 har ranar komawansa ga Allah, ko rashin lafiya, ko tafiya, ko a daji, ko a sama, ko a ruwa, bai taɓa fasawa ba sai ya karanta ƙur'ani izifi 10 da rana, izifi 10 da daddare tilawata. Wannan kawai bai isa mutum ya gane ba. Wannan ya isa kasancewa wani irin jarumi ne haka Allah ya yi. Wani irin jarumi ne Allah ya yi shi haka. To irin wannan mu kuma har ma mancewa muke, kama nemo sirrin da kake karantawa kamanci, saboda amma ka shiga da gwadaban amma ba irinsu ba. To wannan malallin su ba sa barin komin auradin da suke kai, in suna yin wannan kaza ne, to wannan yana zuwa a ɗora wannan, a ɗora wannan, sai ka kam ana ba su aron ayyamun lahi ne suna aikin a ciki, saboda daren baya isan su ko ranan. A kazalika fainu qalu il mubahi, sai a ciro mutum zuwa ga mubahi. Wa za kullu min rahmatullahi ta'ala bi ibadi, wannan duka rahaman Allah ne ga bayi wanda Allah ke masu, Allah kai mana. Wa karkana Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i yana faɗa radiyallahu anhu ya ƙulu, la tushawir man laysa fi baiti daqiqan, kar ka zo ka dinga yin shawara wanda gidansa ba abinci, shine daqiqun din. Kar ka dinga yin shawara wanda gidansa ba abinci. Ala li'annahu mushtatul bali, lamarinsa a wargaje yake. Falam ka sani anna hayatul abdani, rayuwan jiki bilquti da abinci ne. Rayuwan jiki bilquti da abinci ne, muqaddamatun ala hayatul arwahi bil ilmi, shi ake fara gabatarwa akan rayuwan ruhi bil ilmi, da ilimi. Ai kaga rayuwan jiki shi yake gabatarwa, saboda lokacin da Annabi Musa alayhi salatu wassalam suka yi tafiya da Hadiru, ya ce me atina gada'ana, ka zo mana da abincinmu, laƙallaƙina min safarin haza nasba. Kaga an ji jiki kenan, an ji jiki. Malamai suka ce duk wanda ya ce maka ya nemi ilimi bai sha wahala ba, ya yi ƙarya, dan Alƙur'ani ya ƙaryata shi saboda wannan maganan ne. Laƙallaƙina min safari na haza nasaba, ai yunwa ne, yunwa ne. To kaga ashe hayatul rayuwa da abinci, abin da za ka ci, Wannan kutun shine ainihin yake ƙarfafa ka. In ka ci fa, sai kuma hayatu ruhiya, sai ruhi ya shiga, ilimi ya shiga. Shi yasa malam mai ta'alimi ke cewa ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'un bika an majamu wa bi bayanin, sai ce zaka'un wa khirsin wasdibarun wa bulgatun wa ko wa irshad ustazun wa dulu zamani. Albulga ɗin nan shine wajen abinci, abinci ne, domin shine rayuwa. In babu, to ba za ka samu abin da za ka yi ba. Da ka yi karatun ne musharraƙan mugarraban, ba za ka ɗauki komai ba. To haka abun ashe kenan. Imam Shafi yana magana ka nemi abinci kafin ilimi ya shiga jikinka. Na'am. Li'anna hayata ruhi, domin rayuwa na ruhi far'un, far'i ne, kaman reshe ne an hayatul jism, daga jiki, min haisu annaha mahalla zuhuril af'ali, ta gurin da shin a ina shi jiki, ai ruhi far'i ne na jiki, amma ta nan ne yake fitar da mahalla zuhuril af'ali. Ai aiki ana yin sa da jiki ne ko na takalifi, wai qamatu sha'airid dini, da tsayar da shi'ar na addini. Wa haza lawm fi haqqi man yudhi'u, wannan zargi ne cikin haƙƙin wanda ya kaskantar da wannan tsarin. Man ya'ulu ma ishtigalihi bi hayr al-akhar, wanda yake tawili yana ishtigalinsa da alhairi daban. Fa kaifa biman yudhi'ahum bi ishtigalihim billahwi? To ya mutumin da kuma yayi haka ya walakantar da lamarinsa da wasa, wallahwi, da wargi, wa nahwi zalika, da makamancin wannan, bai ba. Wallahu yahdi man sha'u ila siratal mustaqim. Allah shine mai shiryarwa ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Rawa Abu Dawud wa Nisa'i marfu'an. Abu Dawud da Nasa'i sun rawaito hadisi marfu'i: kafa bil mar'i isman, ya isa mutum zunubi, an yi da a man ya kuta, mutum ya walakanta abin da yake ci, ya ishi mutum zunubi walakanta abinci. Da yawa duk wanda ya walakanta abinci sai kaga Allah ya bashi wahala a rayuwarsa ba. Ko irin misali, ko irin matan da Allah ya aka aurar da su suka yi abubuwa na almubozaranci don su musguna wa wani janibi, sai kaga Allah ya taɓa su, ba za su kai ba. Wato aksari wallahi mutum da yawan lamari shi yake jawowa wajen son zuciyarsa, ya shirya abin da yake so kawai, ko don ya ɓata, ko in dai za ka yi yadda ka ga dama, to kuma za a gamu da Allah a gaba. Wani take in kai za a yi ma, to ana so an gyara ka ne. Wani kuma take za ka yi abin sai a ƙyale ka, an ɗaga ma ƙafa, sai kaman kamanci ka gama mancewa ka yi tsiyan kawai sai a juyo maka da abin a cikinka ko a kanka. Allah ya kiyaye. Shi ya san mafi yawa hisabin a duniya ake yi, ba sai an je lahira ba. Wa fi riwayatin Nasa'i man ya'ulu, a cikin wani riwaya na Nasa'i man ya'ulu kafa bil mar'i, shine man ya'ulun kenan. Warawa Ibn Hibban fi sahihihi, Ibn Hibban ya rawaito cikin sahihinsa anna Allah ta'ala sa'ilu kullu ra'in amma star'ahu. Allah maɗaukaki yana tambayan duk wanda aka bashi amana irin amanan da aka bashi na kiwo. Hafazahu aw dayyahu, ya kiyaye amanan ko ya tozartar da shi. Hatta yasalu rajula an ahli baiti, har da tambaye mutum akan iyalan gidansa. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Wa qala aidan ukiza alaina alahadu, an karbo alƙawari amun min rasulillahi daga manzo Allah, Allah na jama'a min zahabi wal fiddati qaddun nisaban, ba za mu haɗa zinari da azurfa ba a wajen nisabi, illa in kunna nashiqu min anfusina, sai mun amintar da kanmu mun yadda biyana na kharju zakatiya, za mu fitar da zakka. Eh, wannan duk wanda aka bashi azurfa ko abin nan, to akwai aminci. Ka yadda za mu baka dutse mai kama da kaza, mai kama da kaza, za ka cire zakka? Kowa ya yadda, domin alfidda wal azabu wal fidda su ne asalin kuɗin da Annabi Adam ya zo da su tun daga lahira, su ne har yau har gobe, su ne ake ga kallonsa a sama, ake cewa kana da kuɗi kaza, kana da kuɗi kaza, sai a ce maka rubu dinari ko dinari ko kaza, domin da wannan zinarin ake auna duk kuɗin duniya da ka sani. Asalin kuɗi zinari ne da azurfa, asalin kuɗi wanda Annabi Adam ya zo da shi shine kuma har yau a duniya. To amma so nawa ka taɓa gani? Kiman da ake a ce, shi yasa a yau kaji waɗansu ke cewa ba zakka cikin naira. Eh, ba zakka cikin naira saboda ba kuɗi ba ne. To amma ai an yarda shi ne kuɗin, saboda ba a hannun kowa zinarin yake ba, ba a hannun kowa alfidda ɗin yake ba, wani ma bai taɓa gani ba, balle ya san ya za yi da shi. To wannan alkawari ne, haka abubuwan suke gudana. Wai lam nakun na'lamu ana na kharajuha, ko da yake ba mu kasance mun san ya za mu fitar da ita ba. Kazalika iktasarna fil jami, saboda haka sai muka takaita cikin tarawa alama dunan nisabi, kuma bayan nisabi. Wa hataju man yuridu al'amala, yana buƙatuwa wanda yake nufin aiki bi hazal ahad, da wannan alƙawari, ala wajhi sulukil kamili, shi ma sai ka dawo hanya na hannun shehi murshidi as-sadiq mai gaskiya ya nuna maka. Waila in kun ba haka ba, fala shumu lil amali bi ra'ihatun, mutum ba zai ji kanshin aikin ba balle ya sani. Bal ya jama'u, zai tara wayan na uku mai hana, saboda ba ka nema wanda zai nuna maka hanya ba, za ka samu amma kuma za ka hana. Wai a haraji shiya min ha, idan ka cire wani abu, fa huwa li illatin qadiyatin fi qabuliha, zai zamo illa mai suka sosai wajen karɓa. Fasluk ya akhi, ka shiga ya akhi, ala yadi shehi, hannun shehi, hatta yabdi muka an muhabbatu duniya, har ya yaye ka ka kasa yaye ka infidami, wato na rayuwar duniya. Kamar mutum an yaye shi, an cire mutum daga mama, a sanar da kai duniya kuma a yaye ka. Misali, malamanmu suke faɗa suna cewa wan nafsu kaɗifili in tahmaluhu shabbu ala hubbu rida'i wan yafdihu yanfadimi. Wan nafsu kaɗifili, rai kamar yaro ne, idan ka saki mutum yana shan mama ba ka yaye shi ba, to.
To, ai akwai label na shan mama wannan da kai gani, in ya tsallake shekara 2 haramun ne. Uwa dan tana son mace, tana son ɗa ko yaro, ta shagalantar da shi, ta yi ta ba shi mama wai tana jin kata yaye shi. In ta wuce shekara 2 haramun ne. Saboda, amma ana samu su wuce saboda ba hannu a kansu, ba su san ilimi, ba su san komai yawa. Amma idan aka yaye mutum kafin cika shekara 2, basirar ta fi ko'ina, ta fi ƙarfi. Eh, ya fi ƙarfi, ya fi samun komai domin ya cika. Saboda wasu ne sami waladihi amalatu ummu. Eh, wa hamlu wa fisalu salasun shara, ai ko wancan. Wasan insana bi waladihi amalatu ummu karan wa wada'ahu karan wa hamlu wa fisalu salasun shara ko ata idza balaga sana. To ai in ka auna za ka ga in mutum ya sha, mata ta shayar da mutum ya wuce shekara 2, in ya wuce shekara 2 ya fada cikin sabon Allah, uwar ta fada, ta cuci kuma yaran. Amma kafin nan shine daidai, shine infisalin. Wa hamluhu wa fisaluhu, hamluhu ɗaukan cikin, wa fisaluhu da shayarwan, salasuna shahara. Eh, salasuna shahara, wata 30 ne. Hamluhu wa fisalu salasuna shahara. To ka duba wa hamluhu wa fisalu, abin da ya sa idan mata ka aure ta, ta zo gidanka ta yi wata 6 sai ta aihu, wata 6 sai ta aihu, ɗan naka ne. Saboda Ubangiji ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shara, da ɗaukan cikinta da yayanta, da yayan ɗaukan cikin matar da yaye ɗan salasuna sharan, wata 30 ne. Kaga in aka haifi yaro da wata 6, ƙur'ani ya baka ɗanka ne, ba za ka ce ɗan zina ba ne. Fisalu, hamlu wa fisalu salatun shara, sai ga shayar da ita, shayar da yaron ko yarinyar, za ka ga wata 24 ne, salasuna shara. Kaga wata 30 kenan daidai. Haka ne. Kaga hamluhu ɗaukan cikin, kaga sai Allah ya haɗa waje ɗaya. Hamluhu salasa ashurin. To matar da ta haifi ɗa a gidanka baka isa ka ce ɗan zina ba ne. Yayewa shekara 2 ne, kaga ba ƙari. Hamlu wa fisalu salasuna shahara. To wannan irin tsarin Alƙur'ani kenan. To duk wani abu in ya zo, to ana neman yaya in misalinsa. Shi yasa in aka ɗauki mutum aka kai shi makaranta, ya fi wanda ba kai shi makaranta ba, ko da bai san ƙur'ani ba. Wannan ɗan zaman gida ne, amma kau da kai gabarin iyayenka, ka je ka shiga gwagwarmaya, a zagi ubanka, a tsine ma, a yi mata kaza, a yi ma kaza, bayan da za ka gane duniya akan kana zaune a gida ɗan gata, ana taɓa ka, uwarka ta fito, babanka ya fito zai tsare ka. Wannan fita hakan addini ne, saboda fasiru fil ardi fanziru ne, za ka yi ƙarin ilimi. Shehinmu yana cewa idan mutum an kai shi makaranta, ko ya amfana da karatu ko bai amfana da karatu ba, in aka zo aka haɗa shi na gidan ana gane bambanci. Domin yaran gida in suka ci abinci sai dai uwarsu ta ɗauke kwanon da kanta. Amma in ka fita waje, in ka dawo gida, in ka ci abinci za ka ɗauke kwanon ka ji kaji. Ko wannan an gane akwai bambanci. Haka abubuwan suke.
A kau da kai, to za ka gane. Amma kana ciki ba za wannan shine infiɗani. Eh, haka duniyar kuma take. In kana son a amfana, to dole sai ka yi abin da za a sa ka ka zamo mutum. Amma ba a taimake ka ka zamo mutum ba, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Yani anil maili ilaiha, za a yaye ka a hannun shehi gabarin son duniya, dan ka karkata gabarinta. Iza duniya, domin ita duniya la tabghadu fi zatiha, baƙinta, zatin duniya baƙinta. A yaye ka, a fahimtar da kai meye duniya. Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashkuha azallu min az-zalili tasum bi siriha qauman wa tu'ma wa hum mutahhiruna bila dalili. Eh, duniya aqallu min alqalili, tafi kankanuwa kankanta, wa ashkuha mai sonta azallu min az-zalili, yafi kowa zalunta kansa. Tasummu bi siriha qauman, domin tana yin sihiri irin nata wa waɗansu mutane, wato ma kuma su makantar da su, wahum mutahiruna bila dalili, sai ka ga su ɗimauce. Su ne da ka ga da yawa mutane yan rakiya ne. Duk waɗansu wanda ka gansu ba su da ra'ayi a cikin lamarukansu, to ga baki ɗaya ba a yaye su ba ne, ba a nuna musu duniyan sun santa ba. Ba za ka ƙi duniyan ba, domin a duniyan ake neman lahira. Kasuwa ce duniya, kasuwa ce na wajen neman lahira, amma kana tsine mata kuma kana cikinta saboda baka santa. To inda an ware maka, an nuna maka ga yadda take, ga yadda take, sai a ce ka tafi biya zafiyar ya kai ka shiga fasluku fi kulli biwadin, ka shiga, amma za ka fito akwai igiya hannu wanda ake jan ka da shi. In za ka yi nesa sai a ja ka baya, sai a ce kiyaye waje kaza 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 ne, haka take. To in ba a yi maka wannan kamun ka faɗa hannun shehanai ba, to sai abin da Allah ya yi. Komai sai ka ga naka ne, sai duniyar ta gigitar da kai, ta haukatar da kai, ta shashantar da kai, komai sai ka ga kawai Allah ma sai da ya haƙuri ya bi ka. Allah ya kiyaye. Wa yana malama dulubu, to abin da ake nema a zudu da zudu fil maili ilaiha, kar ka karkata zuwa gare ta. Lafi maili li zatiha, ba a kar ka karkata zuwa cikinta ba, a ba fi zatiha ba. Izan yi wannan yanda yake kira wa kana zudu matsalubun fi zatiha, zudun da ake nema cikin zatinsa ne, lima jaza li ahadi imsakiha, ga abin da aka halatta wa ɗaya ya kama ta, wala ƙa'ilin bizalika, ba mai faɗan haka. Fa innal mahzura, abin ki, inna ma huwa fi imsakiha mahabbatan li zatiha, ka kama duniya ne saboda kana son zatinta, shine damuwa. Iz huwa allazi yatafarra'u minhu al-hijabu, dan daga nan ne kake samun far'i na hijabi, wa shuha da qabru, wal bukhulu da ruwa. Fayyamna al-abdu min khiraj zakati, daga nan mutum ba za ka iya ba da zakka ba in ka samu duniya. Wa qad galada fi hadha al-amru, an yi galadi cikin wannan lamari qaumun, cikin mutane da yawa, fatarku jami'a duniya asala, sai waɗansu suka ce a kai bari su bar duniyan warasan, ba ruwansu da ita kawai, sun huta kenan. To kuma sun huta suna ciki, kaga wahala kenan. Domin abin da baka san shi ba tashin hankali ne, ka san shi ilimi ne. Fa ta ju ila su'alin nasi, ka gani sun ce ba ruwansu da duniya kuma sun zo suna roƙon mutane. Eh, to me aka yi? Sun roƙi duniya amma da sunan suna zuhudu, ba ruwansu da duniya amma kuma suna roƙon mutane duniya. Eh, ba haka ba ne, haka dole sai dai ake yi kawai. Dole sai an shiga, dole fa sai an koma wajen bayan Allah nan.
Wa tasrihan a bayyane, walau annahum salaku ala aidil ashiyai, da sun fada a hannun shehanai, hatta yabimuhum anil maili ilaiha, sai a koya masu ga yadda za ku zauna a duniya, amma kuma ga yadda kuma ba za ku cutu ba a cikin duniya. La jama'ul qanadira min azabi, da sun tara dukiya, qanadiru min azabi wal fiddati wa anfaquha alal masakin, sai a ce da bayin Allah, a tara duniya a ce da bayin Allah, a tara duniya a ce da bayin Allah. Kaga an amfanar da abubuwa. Abdulaziz da Bagi da suka tafi wani abin nan ba ya faɗa ba, wajen wayannan bayin Allah wanda aka kawo su daji, uban ya mutu ya bar shi, ya yi shekara, yana da shekara 5, uban ya zo da shi, ya yi shekara 25, shekara 30, uban ya rasu ya bar shi a daji a cikin jazira, ga kuɗi ga komi, ya ƙi ba su su yi masa alheri da shi, shi kuma bai alherin da shi ba, saboda bai san ya ce tun da ba ku da ba. Ya tambaye shi me ka sani a cikin alƙur'ani, ya ce alhamdulillah ya rabbil alamina, go alhamdulillah ya rabbil alamin arrahman rahim allazi an'amta alaihim. Iya abin da ya sani kira alƙur'ani ne, iya abin da ya sani alhamdulillah ya rabbil alamin arrahman rahim allazi an'amta alaihim, da shi yake sallah. Ya sallan yake? Yace ruku da sujudi. Azumi kuma ya kake yi? Yace shi a shekara dai na yin azumi 30, amma bai san wani wata ba ne, amma dai na yin azumi 30. Ya ɗoru akan haka, sai aka tambaya, to waliyi ne ga irin abin da kuma in yi addu'a Allah yana karɓa. Domin su ma suka tashi suka bar jaziran da su yi tafiya, za su koma, ya gan suna tafiya a kan ruwa, tab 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 tab, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaitanu sun zo mar. So haka sai ana ganin cewa waliyan daji su suka bi, ta waliyan da suke cikin gari sun samu infidami, wancan wanda suke da dajin ba dole ba ne su kai wannan, saboda ba su san komai ba, ba su amfana da mutane, ba su amfanar ba. Wanda shigansu cikin al'umma za su amfana, za su amfanar. Wannan shi ne. Hai, Allah, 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 Allah mun gode. Shayanan nan sun yi aiki. Wa an faƙo halal masakin wa sallahu khairar duniya wal akhirah. Ina ka ya faru sai su samu alkhairin duniya da lahira. Zan tashi ana na Ibrahim al-Matbuli insha Allah. Allah ya ƙara masa manzo Allah. Allah ya ƙara masa manzo Allah. Abubuwan suna da wahala sai an koya wa mutane. Wato wahalan sufanci ne waɗansu suke ganin haramun. Suna ganin kaman ana takura wa mutane, ba su san wannan takuran tatsa ne sheke mai da mutum mutum ba. In an barka a gaggauci babu abin da ka amfanar, amma in aka takura ka, walaisa ala tibri arun fin nari hina yuqallib. Zinari da kuka gan shi ai ƙasa ne. Zinari ƙasa ne, amma laifin me yayi aka zo aka dinga ƙona shi? Duk zinari gasawa ake yi ai, ana suyansa ne kamar yadda ake soya gyaɗa. Ana ban taba gani ba dai, amma malaman haka suka ce. Kuma ya kamata ma irin wannan aje a gani saboda ya samu taƙiƙi. Amma ma'aikatan su kuma gashi muna tare da su, amma soya shi ake har ya dinga haske ya fito ya bayyana. To laifin me yake ƙona shi? Saboda neman a gane waye shine, neman a gane waye shine.
An ce masu a sana'anka kuza, an ce ana kawo buhu ɗaya ba a samun kofin nan.
Haka ne. Ƙasa ne sauran.
To, ya, kuma wanda ya san shi in ya zo gurin ya gani zai ce akwai kuzana. An aka zo, kai kuma kana ganin irin ganin da yake yi, ka gwale idan kai ba kuzan ba.
Ba gane ba.
Eh, kuma ya ce maka akwai, kace ƙarya ne. Ya za ka ƙaryata wanda ya sani?
An ɓata.
Ka gani? To kusan fa abin da yake faruwa kenan. Amma ka nuna maka reality fa, to bari ka gani, kaza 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 ne. Ya kamata ilimin da baka sani ba shi yafi yawa. Ilimin da baka sani ba shi yafi yawa. Gashi a wajen tonon kuza, an tona, an yana tonon kuza, ana nufin kuza ne ake nema, shi ake kallo daga farko, sai a ce to ai baka sani ba. Wajen tonon kuzan kuma akwai wani wanda ake tonewan, wanda shi ne Allah ya nuna mutane shi ne kuza. Sai kuma a ce to wannan wankin da kuka yin kuma shi ne kuma wani abu wanda ya fi wancan kuma tsada, ana yin wani abu da ba su ne ba. Ba haka ba ne? Shi Allah a dai ƙyale shi ya aji abinsa, wa kullu ma fawqa turabi turabu, duk abin da ke saman ƙasa ƙasa ne. Kuma duk arzikin Allah shi ke saukar da arzikin wa ƙasa. Eh, Allah shi ke saukar da arzikin a ƙasa. Wa fis sama'i rizqukum afala ta. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار الذي صلاة تملأ ولا زال ولا أبد الزمن ما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Yeah.